شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه.
الرحمن. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau Laraba, 5 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1446, daidai da 5 ga watan March, shekara ta 2025. Wannan ne tafsiri na 54 a ci gaba da tafsirin ayoyin Suratu Zumar. Bayan da Allah maɗaukin sarki ya bayyana mana irin kyakkyawan shiri da nagartaccen tanadin da ake ma 'yan aljanna, kuma a abin da za ka ƙaddara a cikin ranka a yanzu har an tsaye da ƙiya 'yan aljannan sun isa masaukinsu, to yanzu Allah maɗaukin sarki zai ɗibe mu, za mu je za mu ji ta bakinsu wani irin godiya ne za su yi da wannan tarin ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki ya masu. Duk wata wahala ta ƙare ma ɗan aljanna, ya baro ta a can baya. Yanzu abin da zai fuskanta a rayuwan shi ta dindindin shine ni'ima da kuma yardan Allah subhanahu wa ta'ala. To shine Allah maɗaukin sarki a wannan aya ta 74 yake bayyana mana irin jawabin da 'yan aljanna za su yi a cikin gidan aljanna. Sai ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين.
Allah maɗaukin sarki ya ba mu labari a cikin wannan aya da cewa wa ƙalu alhamdulillah, ‘yan aljanna za su ce godiya ta tabbata ga Allah. Hazihil kalima ba da an yubashiru bil janna. Ita wannan kalma kalma ce da ‘yan aljanna za su faɗe ta a bayan da aka yi musu bishara da aljannar. Shi yasa bakinka ya saba da godiya. La'in shakartum la azidannakum. Muddin za ku gode, to ko Allah maɗaukin sarki sai ya ƙara muku. So 100 ka gode, so 100 sai ya ƙara maka. So 100 ka butulce, ka bijiri, kai girman kai game da gode ma ni'iman da Allah ya maka, To so 100 ko kana cikin damuwa da kunci da wahala. Yanda za ka gane kana godiya ga Allah, karga kallon wanda yake ƙasa da kai a komi. In kana ganin baka samu kuɗi ba, ko baka samu mulki ba, ko ba a damawa da kai, da Allah da kai da ɗan gidan yari, wa ya fi samun sauƙi da sassauci, shi ko kai? To kana cikin ni'iman da ba wani wanda yake cikin kamanta, ka gode. Idan wannan bai ishe ka misali ba, ka kalli wanda suke kwance a yanzu haka a asibitoci suna faman jinya. Duk gatan da suke da bata tsinana musu komi ba. Ai ana ɗaukan ɗawainiyar maganinsu, da Allah je ka tambayo mana su. Haka suka so a ce suna asibiti? Amma kai Allah madaukin sarki ya baka, kana bulayinka, ka kai ka komo. Kawai abin da ka rasa shine kuɗi, abin da ka rasa ƙila shine kaiwa da komowa, kana yin wasu abubuwa, shi ma ɗan taƙaitaccen lokaci yake jira. To duk halin da ka samu kanka a ciki, ka gode ma Allah. Wani yana nan wallahi ɗan gudun hijira ne, da shi da iyalan shi da iyayen shi da sarkan shi duk a firamare suke kwana. Wasu a dokan daji rumfa ce aka yi masu, wacce ba lallai ta tsare masu iskan ruwa ko zafin rana ko sanyin hunturu ba. A haka suke rayuwa ba yanda suka iya. Kai kuma Allah maɗaukin sarki maka 19 na arziki, ka raina wai dan kana zaune gidan haya ko kana zaune a ɗakin aro ko har yanzu kai a gidan gado kake, kana ganin kai ba a yi ma daidai ba. Ka kiyaye Allah, domin ya ce in ka gode zai ƙara maka, in kuma ka butulce ya ce azaban shi mai tsanani ce, zai ɓullo maka ta inda baka sa tsammani ba. Ka ƙi yin abin da ya kamata a lokacin da kake da dama, sai daman ya ƙwaci ka komo kana cizon yatsa mara amfani. Allah madaukin sarki ya kiyaye. Ya ƙula ahlul janna hazihi kalima ba'da an yubashiru bil janna, alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'adahu. Za su ce godiya ta tabbata ga Allah wanda ya gazgata mana alkawarin nan da ya yi mana. Jama'a, duk wani musulmi yana da alkawari da Allah cewa in ka bi abin da yake so, kamar yadda annabi ya zo da saƙon, wallahi aljanna zai saka. Ba kai musulmi ba ne? To kana da alkawarin aljanna garanti. An fahimta? To amma za ka zo ka ji abin da zai hana ka shiga aljannan nan ba daga Allah ba ne, wallahi daga gare ka ne. Li'annal mu'min ma'ahu wa'adun min Allah ila al'an. Domin har yanzu wancan alkawari mumini yana nan da ita da Allah maɗaukin sarki ya yi mai na zai kai shi aljanna. Wala ya dare ma za alaihi, sai dai kawai abin da bai sani ba. To wannan alkawarin la ya dare hal yuhaqqaq, shin yuhaqqiqillahu lahu wa'adahu bi dukhulil janna, Allah zai tabbatar da alkawarin ya sa shi aljanna iza salima min al'afat, idan shi ɗan adam ɗin ya kuɓuta daga duk wata illa, daga duk wani aibi. Aibi mafi girma da kai da kanka za ka ja ma kanka ka warware wancan alkawarin shine ya zama kayi ma Allah shirka. Shi yasa duk yanda za ku raba gari da shirka, To wallahi ka yi, domin abin da zai tabbatar da kai a wuta kenan, ya haramta ma samun rahaman Allah, a warware wancan alkawarin da aka yi maka nan take. Ko kuma ya kama ka ɗauko bida'a da ta fitar da ke cikin addini, ko zalunci, ko fasikanci, ko bin son zuciya. Duk waɗannan na ingiza mutum ya faɗa kwazabzabu da zai rasa aljanna baki ɗaya. Ina fatan mun gano wannan. Am yuradda amalahu alaihi bi sababin minhu, ko aikin da bawa zai yi ya samu aljanna, sai ya zama Allah maɗaukin sarki ya yi watsi da aikin, ba karɓa ba. Mun gani, ƙila aikin da ka yi sallah ne, amma sallan ba ka yi ta yadda annabi ya karantar ba, domin ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku fa yi sallah irin tawa. Shi ma annabin fa ba kawai ƙirƙira ya kama yi ba. Da ya tafi sama aka ba shi sallah, ku galli saboda girman sallah da darajanta, sai da aka ɗau annaba aka kai shi har saman bakwai, har sai da ya je inda mala'iku ba sa zuwa, aka ba shi salloli guda biyar ya taho mana da su. Ba kawai zuwa ya kama yi ba, sai da mala'ika Jibril ya sauko su 10 yana koya ma annabi sallah, yana nuna mashi lokacin da ake yin ta. Wani zai zo ya sallah irin ta annabin, amma kuma ba a lokacinta ba, ba ta yi ba, ya zama tarikus salati. Fawailul lil musallin a kan shi take. Ba zai je lahira ya ce ma Allah maɗaukin sarki, to ai ga ina sallah ba, mai kai banda shirmi. An fahimta? Ba abin da kai. To dole ne sai ka tsaya ka kula. Azuminka irin na annabi ne, hajjinka irin na annabi ne, zakkanka irin na annabi ne, haƙoƙi da aka ɗora maka na al'umma da naka ka kiyaye, amanan da Allah maɗaukin sarki ya miƙa ma na idanunka da hancinka da kunnuwa da baki da al'auranka da ƙafafuwa da hannaye, duk ka kiyaye. Waɗannan in ka tsare su yadda ya kamata, su ne za a auna a ga ka cancanci wancan alkawarin. In aka bincika aka ga akwai matsala, to ko tabbas alkawari kai baka cancance shi ba. Allah shi kyauta. Domin wa inna Allaha la yazlimu ahadan, Allah baya kwara ko ya zalunta ko ya cuci wani, duk Allah baya wannan. Allahu la yazlimuka, Allah ba zai zalunce ka zarra, kaman ƙwayan zarra ba. Duk abin da ka yi shi za a baka. Lakin kada ya kunu mani minka anta, sai dai zama abin da zai hana ma samun cika wancan alkawarin, sai in kai ne kai abin da zai sa a dakatar da zartar da alkawarin. Laisa li wajhillah, mun gano wannan da kyau ku? Kai ya zama kai faqad ta'amalu amalan wa tafsuduhu, zai yi kayi aiki kuma ga komo ka ɓata aikin. Wa ta'amalu amalan, zai yi kai aiki ta zunnu annahu salihan, tsammanin ka aiki ne mai kyau, wa huwa ghairu salih, alhali aikin ba mai kyau ba ne. Laisa li wajhillah, aikin ba kayi ne don Allah ba, don wasu muradai ne naka. Walakin i'mal wajtahid, kai dai ɗan adam abin da ake so da kai, zabura kai aiki kuma ka sa himma, ka yi da gaske, ka yi kaman kana yi, ka yi iyakan iyawanka. Wajtanib amrayn, a duk aikin da za ka yi to ka nisanci al'amura biyu. Duk aikin da za ka yi na ibada, duk abin da za ka yi na mu'amala, duk ɗabi'an da za ka yi kwalliya da ita, to ka nisanci abubuwa guda biyu in kana son wannan ya tabbata sannan ke dace da kyakkyawan sakamako. Na ɗaya, a shirku. Wallahi duk yanda za a kaɗa, a raya, a kai a komo, kar ka kuskura kai ma Allah shirka. Domin duk wanda ya shirka ga Allah, ya shirya fito na fito da Allah ne. Ba shiri tsakanin shi da Allah, kuma Allah zai yi ɗaukan kowane irin mataki a kan shi. Na biyu, a riya. Wallahi ka nisanci riya. Wai mutane su gani, ko mutane su ji, ko mutane su ce don haka kake aiki, to wallahi ka baras, aikinka ya zama shirme. Wa huwa allazi yuhbitu al-amal. Kaga waɗannan abubuwan suke ɓata ma bawa aiki. An gano wannan da kyau ko? Ka je kana cika baki, na yi kaza, na yi kaza, muke kaza, muke kaza, kana zuwa lahira sai ka ga empty, ba komi. Dama in riya kai, Allah zai ce izhabu ila alladhina kuntum tura'una bi a'malikum fid dunya. Ku tafi wajen waɗanda kuke nuna ma aikin naku a rayuwanku na duniya, aikin da ake danni in biya, ko kun nemi yardan wasu, to ga ku ga su nan, ku je su biya ku. Hal tajiduna indahum jaza, shin za ku samu wani sakamako a wurinsu? Babu. Duk aikin da ke kayi na banza, saboda dama kayi ne dan a ce kayi. To je ka. Jama'ar annan muna fahimtar wannan da kyau ku? Malam sai ya ce wal mukhalafatu li sunnatin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kaga aiki da za ka yi zama wannan aiki ya saba ma sunnar annabi, to ka shiga uku. Na farko, aikin bai yi ba. Haɗari na biyu, ranar kiyama za a gurfanar da kai da annaba a gaban Allah. Domin ya ce falanas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Waɗanda aka aika za a tambaye su, waɗanda aka yi ma'aike su ma za a tambaye su. To za a tambaye annabi, kai ne ka ce wannan? Zai ce ba shi ba ne. Sai a tambaye ka, wa ya sa ka? Shi ko annabi ya ce man nuqishal hisaba hulik. Duk wanda aka bi shi aka yi mai diddigi, aka yi mai ƙuri, wallahi ya halaka. Kar ka yadda a lahira a ce wa ya sa ka. Kar ka saki. Ka nemi aikin da annabi don in an ce wa ya sa ka, ka ce ma Allah gashi nan. Don ka ce babanka, da kai da shi bugu za ku ci, don ba wanda ya aiko ubanka wajenka. In ka ce malaminka, shehinka, imaminka, ustazinka, alarammanka, anakallahunka, kowaye naka, ka sake ka nuna shi ka ce shi ya sa ka abin da ya saba ma da annabi, wallahi bugu za ka ci. Mun fahimci wannan da kyau ko? Ba za ka je ka ce ma Allah mazhabinmu ko ƙungiyanmu ko ɗariƙanmu ko movement ɗinmu ko waye naku. Wallahi ka je ma Allah da wannan ba Islam ba, sai ka rena kanka, domin inna dina inda Allahil Islam. Ka kama musulunci, duk wani hayaniya ka jingine shi. An fahimci wannan da kyau ko? Duk waɗannan abubuwan kayan aiki ne. To ko in za su raba ka da doron abin da annabi ya zo da shi, ka sake su. Su tools ne da ke taimaka maka wajen aiki. To amma in ya to wallahi ka ajiye su, don Allah ba zai tambaye ka su ba. Duk ka gama bulayinka da biye-biye, kana shiga kabari ba wanda zai tambaye ka waɗannan tarkacen. Ce maka za a yi man rabbuka wa ma dinuka wa ma za ta kula fi hadha ar-rajul alladhi bu'isa fikum. Iyakanta kenan. Jama'ar annabi, kuna fahimta? Wa kama sunnan annabi.
Waj'al amaluka khalisan wa sawaban. Aikinka ya zama ya cika ɓangarori guda biyu, ku kalle su nan. Khalisan, dan Allah, ba riya, ba shirka. Sannan sai ce wa sawaban, sai ya dace da annabi ne ya karanta kuma ya nuna yadda za ka yi. Duk yadda ka yi aiki, duk yawan shi, wallahi in ya zama ba annabi ne ya sa ka ba, ka shiga uku. Shehu Usmanu Mujaddidi Ɗan Fodiyo, a cikin littafin shi na Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa, ya kawo ƙissa. A cikin ƙissa yake cewa wani mutum ne in ya zo yin tasbihi bayan sallah, a abin da muka sani tasbihi ana yin 33 uku, a cika cikon naɗarin da la ilaha illallahu zuwa ƙarshe. To shi wannan in ya zo ya fara sai ya subhanallahi 100, walhamdulillahi 100, wallahu akbar 100. Yanzu a matsayin kai da kake koyan karatu, haka annabi ya ce? Nawa nawa ne na manzo Allah? Ba 33 uku ba? To sai mutumin nan ya kwanta bacci, sai a cikin baccin sai ya mafarki. Sai aka nuna mashi kaman gashi an yi tashin kiyama a cikin baccin. An kira waɗanda za a masa sakamakon tasbihi da suke na bayan sallah, kowa ya zo da buhu ya anshi ladan aikin nashi. Ya ce a gaba-gaba ya isa. Mala'iku suka riƙa kiran list, ana ba kowa sakamakon shi yana ƙarawa gaba, har aka gama ba wanda ya kira shi. Ya matsa gaba, a sanda ya ga mala'ikun suna ƙoƙarin kammala aiki su tattara takardu su ƙara gaba, sai ce ai shi bai ji sunan shi ba. Suka ce a ka koyi tasbihin? Ya ce a yayi mana. Mala'iku suka ƙara going through cikin list nasu, aka bincika list gaba ɗaya ba sunan shi, kuma duk wanda da sunan shi ya ansa sakamako ya sa hannu. Sai ce mala'iku, ni wallahi na yi mamaki, na ɗauka ma da ni za a fara. Na ga waɗannan baki. Suka ce a'a, to kai dama nawa nawa kake? Sai ce mala'iku shi da yake kowanne ɗari ɗari, kaji ɗari ɗari, irin da ƙwarin gwiwan nan zai ɗebi ladan. Kamar kai ne a ɗauke ka aiki a ce ka share iya masallacin nan, sai ka riƙa share har titin gwamnati. In an zo biyan ka albashi sai ka ce aikin nan fa na ƙara. An sa ka ka ƙara? Za a biya ka aikin gado, aikin wahala, aikin baban giwa? Ba a biya. To wannan a duniya za a biya ka iyakan wannan ko? To ƙari a cikin ibadan da Allah ya aiko annabi ya gaya maka ya ce ka yi, kana ƙara wannan Allah ma ya rushe. Sai mala'iku su ce ayya, ai da ba ku wahalar da mu ba. Mu nan an ba mu mudu ne na auna 33 uku, sai ka koma wanda ya sa ka ka riƙa ɗari ɗari ya biya ka. Sai su tattara ina su ina su gaba su bashi a tasha. Domin shi bala'i biyu ke bin shi, asara da yayo, sannan kuma hisabin da zai fuskanta, don ba zai ci bulus ba. Jama'a kuna fahimtar wannan? Duk wanda ya ce na zo kai kaza, ka tambaye shi ka ce haka annabi ya ce, haka annabi ya yi, kada ya ce maka ai da kyau, ai da kaza. Tambaye shi haka annabi ya yi, ya nuna maka wurin. In annabi bai yi ba, bai ce ba, ina baka shawara Allah ka kai karɓi da shi. Domin a lahira ba wanda zai tsaya maka. Duk wanda ya ce zai tsaya maka a lahira, yaudaran ka yayi.
Amma ba laifi, jarraba shi yanzu a nan gidan duniya. Ka ce to in dai za ka tsaya min a lahira a san daban da mallaka ba ka da, to da Allah me zai hana ba za ka tsaya min a duniya ba? In ba ka da gida, ya yi maka. In ba ka da aure, ya yi maka. Ya ma albashi, ya riƙa ci da kai. In damuwanka ya taso, ya sa ma hannu. Ko jama'a, duk wanda ba zai iya maka wannan ba, ina baka shawara ka fita batun shi. A duniya bai iya maka ba, sai an je lahira. A sanda zai tashi tsirara, za ka tashi tsirara. Yau mai firrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi. A duniya akwai masu daraja a wurinka inda kai ɗa ne na ƙwarai, irin uwa da uba, akwai su ne? Duk wanda ya ce akwai wanda ya fi uwar shi, akwai wanda ya fi uban shi, tsinanni ne, kuma ba zai gama da duniyar nan lafiya ba. Kun fahimci wannan da kyau ku? To ranar lahira, saboda rikicewanta, wallahi iyayen ma gudunsa ake yi. Ka tsere kana kallon matanka ka sha kwana karɓi da ita. Ɗanka gudunka yake, gudun shi kake yi. Ƙur'ani ya ce li kullum ri'in minhum yawma idin sha'anun ya guni. Wallahi kowa ta kan shi yake a ranar nan. Kowa wallahi ta kan shi yake. Kawai mu tsaya wani ya riga bata mana lokaci haka siddan mutlaqan. Wannan wasan yara ne. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Shi yasa wathiq bi anna Allah lam yudayyi amalaka, ka amince, ka natsu, ka sakankance aikin ka ne da kai ko, to Allah ba zai tozarta shi ba. Bi anna Allah ta'ala ya ƙolo, saboda Allah maɗaukin sarki yana cewa fastajaba lahum rabbuhum, Allah sai karɓa masu abin da suka aikata. Sai yi jawabi ya ce anni la udhi'u amala amilin minkum, ni da kuka yi aikin na rubuta na adana muku, ba zan taɓa tozarta ko in yi sasare sai da aikin wani da ya yi min zakarin au untha, namiji ne ya aikin nan ko mace, ba zan taɓa sakaci aikin ya lalace ba. Ba'dukum min ba'din. Nas'alullah allazi la ilaha illa hu an yaj'alana wa iyyakum wa aba'ana wa ummahatina wa ikhwanina wa akhwatina wa zawjatina wa dhurriyyatina wa jami'i ikhwanina المسلمين من هذه الزمان ناجية التي تسوق إلى الجنان سوق التكريم والتشريف مع عباد الله الصالحين، إنه على ذلك قدير. Allah ka ansa mana. Allah karkasa mu samu matsala. Mun gano nan da kyau? Karkasa mu samu matsala. Allah ka sa muna daga cikin bayin da raka mu za a yi, ba kora mu ba. Mun fahimci wannan? Allah ka sa da kirari za a kai mu aljanna, kar ka sa mu shiga cikin waɗanda da tsawa da duka da sarƙa za a kai su. Allah ka sa sai dai a mana jiniyan nasara, ba jiniyan tozarci ba. Allah ka kare muka rufa mana asiri. Allah kar ka tona mana asiri. Aya ta gaba sai Allah ya ce:
وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين.
Malam ya ce fi zalikal yawmil azim. Kaga a wannan yini na lahira, yini wanda yake mai girma, taral mala'ika fil janna, za ka hango mala'iku a aljanna, tanzuru ila rabbiha subhanahu wa ta'ala. Mala'ikun duk suna kewa da al'arshin Allah, suna kallon Allah.
Wa hunaka la yadhlimu ahada. Wallahi ba za a cuci kowa ba a wannan ranar. Wala qad jaa fil hadis. Haƙiƙa ya zo a cikin hadisin Annabi, ya ce wala tadammuna, ba za ku riƙa turereniya, hina tanzuruna ila rabbikum subhanahu wa ta'ala fil janna, a lokacin da za ku je kallon Allah a aljanna. Kun san akwai bayan ɗan 'yan aljanna mun shiga aljanna ko? Mun shiga aljanna da izinin Allah. Na ko in na shiga aljanna, ko in sun shiga aljanna, ko in mun shiga aljanna. Yanzu kowa ne yana sai shiga aljanna? Na to Allah ka sa muna ciki. Idan 'yan aljanna sun natsu, an ɗibi girki, an yi ƙat, kowa ya komo cikin hayyacin shi. Mun fahimci wannan? Domin yanzu a nan gidan duniya wa ke cikin hayyacin shi? In mai mulki ne, yana cikin damuwa na yadda zai kula da talakawan shi su fi talakawan kowa. Kai ne baka sani ba. Idan mai arziki ne, tunanin ina zai sa dukiyan shi ta kira riba ba a yi asara ba. In malami ne, ƙoƙari yake masu sauraren shi su fi kowa, ba fata yake yi a ce masu sauraren shi kowa ya fi su ba. Kaga kowa cikin damuwa yake, haka iyaye, haka waye, haka waye, haka waye. To kuma kawai kwatsam sai ka zo ka mutu. Kuma ɗaukar rai abu ne mai wahala, abu ne mai zafi da ciwo. Ga zaman kabari, duk a ƙare a fito farfajiyar ƙiyama ana cikin halin taraddadi. Ka samu ka sha da ƙyar, kana shiga aljanna, ai ya kamata a ɗan baka lokaci ka sarara, haka ne, ka huta. To bayan 'yan aljanna hankalinsu ya dawo jikinsu, to za a ba da shela. 'Yan aljanna za su taru a wurin ganin Allah. Allah zai tambayi 'yan aljanna cewa me ban muku ba? Ka cike mana komi, ka gafarta mana, kai mana kaza, kayi, kayi, kayi. Sai 'yan aljanna sai su ce, bayan da Allah ya masa tambaya, akwai abin da ya fi aljanna ni'ima? Su ce ina dab, ai aljanna ƙara zance kenan. Ai ana kiran aljanna an isa Sidratul Muntaha, ai magaryan tikewa kenan ai. Sai Allah ya ce akwai. To fa ai kawai sai mu cika da mamaki, yanzu har akwai abin da yake aljannan? Sai Allah ya ce abin da ya fi ta ni'ima shine ganin ka ya Allah. Saboda Allah yana bayyana ma 'yan aljanna, saboda ni'iman ganin Allah sai a manta ni'iman aljanna. Watan saunan na'ima izara au, 'yan aljanna manta ni'ima suke in sun ga Allah. Fa ya khusrana ahlul itizali. Mu'tazila sun ce ba za a ga Allah ba ko aljanna, to wannan sun yi asara. Sai Allah ya ce akwai abin da ya fi gani na ni'ima? 'Yan aljanna sai su ce tab, ai babu ya Allah. Sai Allah ya ce akwai. Ka san an yi mana ladi, baka san abu ba, in an tambaye ka kai saurin magana ka ce mi baka sani. Annabi Musa da ya ce kaza sai aka mai da shi makaranta. Mun fahimci wannan da kyau ko? Sai Allah ya ce abin da ya fi gani na ni'ima shine yarda ta waje na yarda da ku.
Kaga shedan yana ganin Allah lokacin yana sama, amma da Allah bai yarda da shi ba, bai barar ba. Kun fahimci wannan da kyau ko? Allah ka yarda da mu. To ‘yan aljanna ba za su yi turereniya yayin wancan ganin Allah ba. Hina tanzuruna ila rabbikum subhanahu wa ta'ala fil janna, a lokacin da ‘yan aljanna za su waiga suna ganin Allah, la yujadu ahadun sayan damma wa yazahama nas da kai yara rabbahu. Ba wanda zai zo yana ingije ingije da ture-ture da ya ga Allah. Yanzu idan aka ce sarki zai hawa, ba duk talakawan shi fitowa suke ana sa a gan shi ba, ta ture-ture har sai fadawa sun yi ɗauki gaba. Idan shugaban ƙasa zai zo ko gwamna, shi ma ba haka ake ta turere ne, kowa so yake da tozali da shugaba ba. To balantana kuma mahalicin shugabanni. Balil amru kama tanzuru ila al-qamar, al'amarin zai zama ma 'yan aljanna kaman kallon wata ne. Fa kullu ahlal ardi yanzuruna ila al-qamar wa huwa fi makanihi. Kowa yana daga inda yake aiko da daga ido ne kawai hango watan. Mun gano wannan da kyau ko? Duk inda kake za ku zauna da iyalanka da su wildanul mukhalladuna da su hurul ain mala, kawai kuna kallon Allah. A nan an ce ka zama mutumin kirki, ka bar shashanci da sakarci, ɗan adam kawai sai yake. Mun fahimci wannan da kyau ko? Ka sake ka je ka shiga wuta, ba waɗanda za ka gani a ciki sai su wala kiri, kuma kai ka san me za su yi maka. Allah shi kyauta. Wa kazalika wallahu azza wa jalla mathalul a'la. Allah ya fi ƙarfin duk wani misali, amma an kwatanta ma ne dan ka gani. La yazdahima ahadun liyara rabbahu, ba wanda zai wani turereniya da ya ga ubangijin shi. Bal kullu insanin makana, kowa daga inda yake kawai zai hango Allah. Yattali'u alaihim rabbuhum tila'an fayanzuruna ilaihi. Allah zai bayyana, ‘yan aljanna kaɗai za su gan shi. Fa haza a'zamu ma yastamti'u bihi ahlul janna. Wannan shine babban abin da 'yan aljanna za su na'imti da shi. Ay yanzuru ila wajhi rabbihim, shine su ga fuskan Allah a fili. Nas'alullaha azza wa jalla an yaj'alana min aksara man yanzur ila wajhi rabbih yawmal qiyamah. Allah ka sa muna daga cikin wanda za mu fi kowa kallon fuskan Allah. To lokacin da za a kalli Allah ne Allah yake ba mu labari a cikin wannan aya, wa taral mala'ikata. A lokacin za a ga mala'iku hafina, ai muhaddiqina muhitina haula al'arshin Rahman subhanahu wa ta'ala. Su mala'ikun ba fa wai suna tallaba da al'arshi ne, wannan na kallon nan, wannan na kallon nan, wannan na kallon nan. A'a, idan su gaba ɗaya na kan Allah ne. Mun gano ko ƙiftawa ba sa yi. An fahimta? Ko ƙiftawa, suna kewaye da al'arshin Allah. Muna'amina, suna cike da ni'ima, bi zalika haisa akramahumullahu bi zalika, domin wannan girmamawa ne Allah madaukin sarki masu. Yanzu ko cewa aka yi ga wani a faɗin shugaban ƙasa yake kullum, in shugaban ƙasa ya fito sai ya ce ina wani. Mun gano wannan da kyau ko? Yanzu akwai daraja a wajen ko babu? Za a je kamun kafa da shi? To shi na Allah ba kamun kafa. Shi ya ce kar ka zuwa direct. Wai za su alaka ibadi anni to fa inni qaribun ujibu da'watad da'i iza da'a falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Mun gano wannan? Yusabbihuna bihamdi rabbihim, suna tasbihi, suna ta gode ma Allah. Yatalazzazuna bi ibadatihi wa tasbihihi, suna jin daɗin bauta da tasbihin da suke mashi. Bisa ka kula da.
Da azkar, ka kula da duk addu'o'i da aka ce ka yi, musamman zikirin safiya da maraice, kar ka sake ke wasa da shi. Da ka zauna kana hira, gara ka zauna kana faɗin subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Kai ta faɗin la ilaha illallah kana ma annabi salati. In kuma kai hiran ka tuno ko ka gaji, ka kama zikiri. Ina fatan mun fahimci wannan. Malai ce fa fi dunya yusabbihu al-insanu rabbahu li ya'khudha an dhalika al-ajr. Shi ɗan adam a nan gidan duniya yana tasbihi don ya samu lada ne. Su ko mala'iku suna tasbihi ne a matsayin abin jin daɗi da annashuwansu ne. Su ba ba su lada ai, domin su babu wani takalif da aka ɗora musu. Ko lokacin da aka so a halicci Adamu a sako shi a duniya ya aiki, sai da mala'iku suka so a ce da su ne aka ba su wannan aikin, domin sun ce wannan hannu nusabbihu bihamdika. Amma fil janna, amma aljanna kuwa, fa yusabbihu rabbahu liyastamti'a. Yan aljanna za su riga tasbihi ne don su ji daɗi, kama yastamti'a fi dunya bin nafas, kamar yadda in kana numfashi ba kana jin daɗi ba? Eh, to tasbihin yan aljanna a aljanna suna yi ne kamar numfashi. Mala'iku na yi, kuna yi, mala'iku na yi, muna yi. An fahimci wannan da kyau ku? Fa inda ma yazhabu al-mar'u ila makanin fihi hawa, idan da ɗan adam zai je wajen da akwai iska mai bugawa sassanya, fa ya shaƙi numfashi, wa yamla'u sadarahu bihi, ya cika ƙirjin shi da numfashin nan mai sanyi, mustamti'an bi zalikal hawa, iska na ratsa shi ko ta ko ina yana jin daɗi, sai ka ga wata natsuwa ta musamman ta ƙara samun shi, ya ƙara bubbuɗewa, yana jin daɗin iskar nan tana buga shi. To hakan kana tasbihi aljanna kake ji. Wa kazalika tamla'u sadaruka tastamti'u fil janna bi tasbihillah subhanahu wa ta'ala. Ina fatan mun gane. Yusabbihuna bihamdi rabbihim, bihamdi rabbihim yusabbihuna wa bitasbihihim yahmaduna rabbahum subhana. Suna alhamdulillah, subhanallah, subhanallah, walhamdulillah. Wa qudiya bainahum, ay bainan nabiyina wa baina umamihim. A sannan Allah ya riga ya kammala aiki tas. Kowane annabi zai taso mutanen shi ne, a gaban shi za a yi masa hisabi, za a tambaye su ya labari, su ƙaryata mu gasgata. Don duk al'ummomi sai sun ci amana annabawansu, sai sun ce saƙon ba a kawo ba, mu ko mu ce mun karanta a Kur'ani an kai saƙon. Ina fatan mun fahimci wannan da kyau. Wa bainal khalqi fima bainahum, sannan sai an gama shari'a tsakanin bayi tsakankaninsu. Ba ka taɓa rankwasan wani yaro ba don ka fi ƙarfin shi, ko don kana siniyan shi, ko wani abin da ya kama da wannan, kuma ya ji haushi bai yafe ba, to ranar lahira sai an muku hisabi da shi. Mun gano wannan da kyau ku? Mafi sauƙi a ce ya rama, amma in aka ce za a rama mashi, to kai ka san su wala kiri ne. Ina fata mun gano wannan da kyau. Kuma fa ramuwar lahira ba fa za a ce ne rankwashe shi ba. Ina gaya muku za a rama nan ce ko za a mare ka ko za a yi kaza, ladan ka za a kwasa. Wallahi ladan ka ne. Ashe rankwashin da kai mai azumin Ramadanan ka ba zai iya biya ba sai an haɗa na shekara 3. To me amfanin rankwashin da kai? Babu. Waƙila alhamdulillahi rabbil alamin.
Fakana ni'mul khitam li hazil ayat, madalla da wannan kai ƙarshen waɗannan ayoyi, wa lihazi sura, da kuma ita wannan sura ta Zumar. Wa ni'ima ma ya ƙulu wa ahlul janna, madalla da irin wannan jawabi na 'yan aljanna. Wa ni'ima ma yahtimu bihi Allahu azza wa jalla lil mu'minina min as-salihat, madalla da yanda Allah madaukin sarki zai cika ma muminai al'amura kyawawa irin wannan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Fabada'a khalquhu bil hamdi, kaga Allah madaukin sarki ya fara da halitta da godiya. Lillahi alladhi khalaqa as-samawati wal ard wa ja'ala adh-dhulumati wan nur thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Kaga halittar sammai da ƙasai, kaga halittar duhu da haske. Allah da godiya ya fara su. Kai ma duk abin da zaka fara, ka fara da gode ma Allah. Alhamdulillah. Ka samu aiki, alhamdulillah. Ka ansa albashi, alhamdulillah. Ka yi cefane da albashi, alhamdulillah. The little ya zo maka, ka gode ma Allah. Duk matsalan da ka samu, ka gode ma Allah. Ƙarshen ta matsalan da ta tashi zuwa ba ƙanƙanuwa za ta zo ba, amma sai Allah ya taƙaita maka ita a haka. Gode ma Allah. Shi suka ce ko a bakin kura kake, ka yi me? Za ka gode ma Allah. Mashin ɗinka na faci, ba tsaki za ka haba da Allah. Ina kana ganin mashin ɗinka ya faci, ka ce alhamdulillah, ka nema ka neza. Wallahi ƙarshenta addu'an iyaye ne ta zo ta yi tasiri. Wallahi addu'an malamanka ne. Wallahi ƙarshenta azkar da kake yi ne da ayyukanka na ɗa'a. Kana cikin tafiya sai Allah ya ƙaddara mashin ɗin ya faci, ka tsaya a gama facin. Da ka wuce, Allah ya ƙaddara tayan wata trailer zai fita ya durmushe ka. Sai mashin ɗin ta faci, sai tayan trailer ya wuce bai durmushe kowa ba, a ɗauko shi a daji amma a maida mata ta ƙara ta gaba abinta. Amma tsakin da za ka sani za ku haɗu gaba. Ina fatan mun gano wannan da kyau, za ku haɗu. Bisa duk abin da ka samu, gode ma Allah. Ko rashin mutunci matanka ta maka, ka ce alhamdulillah. To da marinka ta yi fa, alhamdulillah. Da taimaka rashin mutunci a ɗaki, da a waje taimaka fa, alhamdulillah. Da ya zama kai ta ɓata maka rai, ba ta yi abin da za ka yi abin da zai ɓata ma mahaifiyarka ba fa. Kun gano wannan da kyau ko? Ka gode ma Allah, ka ce alhamdulillah. Da ba kai ka ɓata mata ran lahira ka biya ta ba. Gara ita ce ta ɓata maka mala'iku da hurul ini su la'ance ta, matsalan ya tsaya a can. Mun fahimci wannan da kyau ko? Kana cikin ɓacin rai wani abu ya faru, ka ce alhamdulillah. An fahimci wannan da kyau ko? Allah ka shirya da mu. Wa an hal amra bil hamdi, an ƙare al'amari kaf, ‘yan aljanna sun shige, mu ma mun gama sautin zumari da godiya ga Allah. Wa ƙila alhamdulillahi rabbil alamin, lalle godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai. Fa yastahabbu lil insani an yabda amalahu bilhamdulillah. Ana son ɗan adam duk abin da zai fara ya fara da godiya ga Allah. Wa an yanhihi bilhamdulillah, in ya je ƙarshe ma to ya gode ma Allah. Falhamdulillah awwalan wa akhiran zahiran wa batina. Alhamdulillah. Mun fahimci wannan da kyau ko? Mun gode ma Allah madaukakin sarki. Bayan karkare suratu Zumar, sabo sura musota suratu Ghafir. Suratu Ghafir. Suratu Ghafir min suwar Makkiya, ita sura ce ta Makka. Bari alarama ya karanta mana ayoyi guda biyu, sai mu masuran shimfiɗa da sharan fage kafin mu ci gaba da jin saƙon da take ciki. Kuma shimfiɗa da sharan fage da za mu yi maghafir shimfiɗa ne mai ɗan tsawo kaɗan, saboda saƙon da suran take ciki ya kamata a yi mata general overview.
A bi ta a yi mata tsintan ƙwarƙwata don ka san inda za ka shiga da abin da za ka gani. Ina fatan mun gane wannan da kyau. In akwai littafi mai mahimmanci da wani marubuci ya rubuta, ba ana taron bitan littafin ba. Na'am, za mu yi littafin bita ne yanzu insha Allah. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه.
Haka ne?
إن.